Akalla mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 10 ne suka shiga komar rundunar soja wanda ta kama a jihar Kano, a cewar manema labarai. Rahotanni sun bayyana cewa sojoji sun kama mutanen ne a lokacin da suka kutsa layin Lazio da ke yankin Hotoro cikin garin na Kano da yammacin jiya Asabar. Waɗanda aka kama ɗin sun yi ƙoƙarin kaiwa hari ne a wani masallaci kuma waɗanda da wasu gidaje da ke yankin, sai dai rahotanni sun nuna cewa farmakin ya zo daidai a lokacin da musulmi ke kan shan ruwa bayan domin kaiwa watan ko azumin na Ramadana na ranar. Wannan lamari dai ya janyo tsoro sosai a zukatan mazaunan da suke zaune a yankin na Hotoro. An gano cewa masallacin da suke ƙoƙarin kaiwa harin mallakin wasu mutane ne 'yan asalin jihar Borno waɗanda suka baro gidajensu biyo bayan yawan rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da yankin arewa maso gabas yake fuskanta. A kuma an gano cewa jami'an soja sun tattara wasu abubuwa da ba a gane ko su wane ne ba a kewaye da masallacin. Da ake tuntuɓi mai magana da yawon rundunar sojin Najeriya Muhammad Yarima ya alƙawarin yi wa manema labarai ƙarin bayani a yau Lahadi. Mai suna Baba Buhari na Kowa ta ba da gudunmuwar shinkafa tiriliyan 30 a trailer 36 domin tallafawa iyalai masu ƙaramin ƙarfi a jihar Bauchi cikin watan Ramadana. Cikin kayayyakin da ƙungiyar ta bayar sun haɗa da shinkafa mai nauyin kilogiram 25 da kuma mai nauyin kilogiram 50 domin rabawa al'umma. Tsohon kakakin majalisar wakilai Right Honorable Yakubu Dogara ne ya ɗauki nauyin rabon kayayyakin cikin ƙungiyar ta Baba Buhari na Kowa wanda aka raba a Double Four Center a birnin Bauchi. Honorable Yakubu Dogara, wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar birnin Bauchi Honorable Yakubu Shehu Abdullahi ya wakilta, ya ce manufar rabon shine domin a tallafa mutanen jihar a cikin watan nan na Ramadan. A cewar sa, ƙungiyar ta ƙunshi manoma da 'yan kasuwa da 'yan siyasa waɗanda suke son shugaba Buhari da kuma jam'iyyarsa ta APC. A kuma ya ce tallafa masu ƙaramin ƙarfi yana daga cikin ƙudurin ƙungiyar na tallafa masu ƙaramin ƙarfi a watan na Ramadana. Kazalika ya ce jihar ta Bauchi ita ce gidan masoya shugaba Buhari biyo bayan yadda take goya masa baya a tun a lokacin zaɓe.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.